الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. القائل: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. السلام عليكم. Maulamu Sheikh yana gabatar da ta'aziyar shi ga iyalan wannan mutane wanda ibtila'i ya same su, aka saukar musu da bam a wajen maulidi. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, kowa baya wuce lokacin shi. Sannan Sheikh ya ce muna kira ga hukuma, lallai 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 ta daina su bari ana wasa da rayukan mutane. Hakika ba za a bari ba. Irin wannan abun ya faru shekaru 2 da suka wuce. Jama'a mu sun fito wajen maulidi, wajen zikirin juma'a a Bauchi, aka tare su hanya aka yanka su. Yanzu kuma wannan bayan Allah suna maulidi aka saukar musu daban da dai lokaci baya wucewa. Amma lallai lallai muna kira ga hukuma, kansa shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, lallai shehi ya ce ya tsaya da gaske ya bincika wannan abu, kuma a kawo wanda suka yi, a kawo su gaban hukuma a hukunta su. A daina wasa da rayukan mutane. Daman mulki Allah ya kawo ku don ku kiyaye rayukan mutane ne da dukiyoyinsu da mutuncinsu. To hakika alhamdulillah, a nan Dubai shugaban ƙasa yana nan, NSA yana nan, mun fara magana da NSA kuma ya ce ya shigar da abin wajen shugaban ƙasa, suna dawowa za su bi kadin wannan abu. Saboda haka shi ya ce mutane su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da addu'a yadda ya fara, yadda aka saba. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Amma lallai shi yana kira da hukuma, lallai lallai ba za a yadda ba, ba za a bar abun haka rayukan mutane ya wuce a banza ba yadda aka saba yi. Allah ya sauke, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya yi dukkan bala'i. Wassalamu alaikum warahmatullah.